Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Za mu so mu san sunanka da matsayinka kuma.
Sunana Ibrahim Muhammad, Malam Ibrahim Muhammad, wanda aka fi sani daga nan hayin Ɗanmani Kaduna. Ina layi mai suna Munasu Fasaha Street, hayin Ɗanmani. Ni ne shugaban makarantar Mimi International Islamic Academy.
Yallaɓai, menene aikinka?
Ni manomi ne, ni farmer ne.
Mun samu labarin cewa kai ka tsinci wannan yarinya. To menene gaskiyar lamari akan al'amarin?
Wannan gaskiya ne, amma abu ne da ya shafi maƙwabta. Gidanmu yana kusa da wurin. Da ni da Malam Shu'aibu muka jagoranci ɗauko wannan yarinya daga makabarta, domin gidajenmu yana kusa da makabarta. Sabon makabarta wanda ke hanyar zuwa Mahuta.
To yallaɓai, bayan kun tsinci yarinyar nan, wani gaggawa, wani taimako kuka yi mata na gaggawa?
Taimakon gaggawa kafin mu yi mata sai da muka nemi hukuma ta shiga, saboda kar mu taka doka. Muka ɗauki wakili musamman muka tura shi akan mashin ya je gidan sarkin Ɗanmani. Ya nemi ya gan shi, abin ya faskara, amma abin da aka tabbatar mana ya fita. Sakamakon haka, ganin yadda yarinyar take ciki, muka ga ya kamata mu taimaka mata. Babu wani kaya a jikinta sai dai likkafani. Allah da ikon shi, farin ƙyalle kenan, an nannaɗe ta gaba ɗayanta. Amma ba ta iya ko motsi da hannu ko ɗaga hannu, sai dai idonta kawai da muka gani a bubbuɗe. Da ƙyar take buɗe idon su kansu. Muka ɗauke ta aka shiga da ita gida na shi maƙocina Malam Shu'aibu, aka yi mata wanka, muka sa mata kaya, muka nufo asibiti. Sai na ce ya je ya sanar da 'yan sanda. Ya je ya gaya ma 'yan sanda, suka ce to tunda mun kawo ta asibiti za su zo da kansu. Wannan shi ne abin da ya faru, muka zo wannan asibiti mai suna Azhar.
Ƙarshe menene kiranka akan wannan yarinya?
To wannan yarinya dai tunda muka zo da ita nan, jama'a daban-daban suna ta zuwa da ma'aikata irin ku, kuma suna mana tambaya, muna ba su labari na ainihin abin da muka sani. Amma ni ne ginshiƙi da muke zama da ita a nan tun ba ta cin komai har ya zamana ta ɗan samu sauƙi, tana motsi da sauran gaɓoɓinta, tana kuka wani lokaci kuma ta yi ta dariya. To an ba ta kunu ta sha, an ba ta kwasta ta sha, an ba ta Peak milk ta sha, an ba ta kuma wani madara daban wanda ake kira Gold. Kuma likita ya ci gaba da lura da ita, yana ba ta drip, tana ta abin nan da sauran allurai.
Bayan kun kawo wannan yarinya a asibiti da masu zuwa ganin ta, akwai wani wanda ya kawo muku taimako ne?
Eh, akwai wani bawan Allah da ya zo ya ba da kuɗi naira 3,000. Akwai wani kuma daban shi ma ya ba da naira 500. Banda wannan babu wani.
Ka ce jiya wani abu da daddare ya faru wanda ba mu sani.
Jiya da daddare wani abu ya faru a wannan wajen, kuma wannan ward da muke tare da wannan yarinya, wanda abun ya ɗaure mana kai. Kuma mun kasa gane menene manufar haka. Wata baiwa Allah ta zo, muna tare da yarinyan, ta ga yarinyan nan har ta faɗi suna cewa wance, irin ta ce sai ta faɗi wance, ta faɗi sunanta. Ta ce ai ko wance ce, ma'ana ta santa. Muka rirriƙe ta, kin santa? Ta ce na san mamanta, na san babanta. Ya me dangantakar ku? Jikinta na rawa tana kuka, sai ta ce ai mijinta abokin baban wannan yarinyar ne. A ina kuke? Ta ce su ma suna nan hayin Ɗanmani ne. Ah, mamanta fa? Sai ta tabbatar mana da cewa ko ba ta gidan. To abinda daga nan ta gaya mana sai ta ƙara ruɗewa, bata ci gaba da sauran bayanai ba. Sai na ce to likita, abinda za mu yi, wannan matan kar mu barta ta tafi. Ya kamata a riƙe ta kuma a zaunar da ita. In ma za ta kira wani ne ta kira wani, ko mijin nata ko kuma baban wannan yarinya, in har haka ɗin ne da gaske. To ban sani ba, unfortunately ya aka yi ita wannan mata ta tafi, ba mu ƙara ganin ta ba.
Mun tambayi likita, ya kuma tabbatar mana da cewa ta tafi, amma dai za ta dawo, shi ya san za ta dawo. To kaga da mun samu wasu abin nan points daga wurinta muhimmai wanda yake ta yiwu through data linking a gane inda iyayen yarinyar suke. Amma har yanzu bata dawo ba gaskiya. Wannan abun ya tayar mana da hankali ƙwarai da gaske.
Da matan nan ta shigo ta faɗa sunan wannan yarinya, ta ce wance.
Eh.
Ko za ka iya gaya mana sunanta da ta
Ta ce Anan, abinda ta faɗa kenan sunan wannan yarinya. Anan, abinda ta faɗa kenan. Dukkan wanda suke cikin wannan ward ɗin sun ji, kuma da ƙarfi ta faɗa. Ta koma can ainihin waiting room, ta ƙara tsayawa falo kenan, tana ta kuka, ta ƙara fita waje, na bi ta waje ainihin premises na ainihin asibitin kenan. Muka ƙara shigowa da ita ciki. A wannan lokaci shine na tabbatar ma da likita lallai kar a barta ta tafi. Na buga mai 'yan sanda, duk suka zo suka tambaye ni ina take. Na ce ga yadda muka yi ta. Ina take? Na ce tana wurin doctor. Aka je kuma wurin likita, sai ya ce ai ta fita. Wannan abun ya ɗaga mana hankali, muka kuma kasa gane menene manufar haka.
To, yallaɓai, mun gode. Idan matan ta sake dawowa, za ka iya kiran mu a waya domin mu samu mu zo mu fira da matan.
Insha Allah ta'ala.
To, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yallaɓai, za mu so mu san sunanka.
A sunana Ibrahim Shehu, wanda aka fi sani da Azhar.
To, menene matsayinka?
To, ni ne director a wannan asibiti.
To, wannan muna wace anguwa ne?
Wannan muna Hayin Dan Mani.
To, yallaɓai, mun samu labarin cewa an kawo maka yarinya asibitinka. Menene gaskiyar labari akan haka?
Eh to, magana an kawo yarinya magana ce gaskiya ne. Saboda jiya kenan da safe ina gida sai aka kawo mu, aka yara na suka kira ni suka ce ma akwai wata yarinya da aka kawo musu karama. Sai na ce to me condition ɗinta? Suka ce a'a, sai na zo. To ina zuwa sai na ga yarinyan, sai ake faɗa mun cewa ai yarinyan an tsince ta ne a makabarta. An lulluɓe ta da likafani aka ajiye ta a makabarta har da fiye wata guda biyu. Sai na ce to duk wannan ba shine namu ba, abin da ya kamata mu duba condition ɗinta mu gani. To lokacin da aka zo da yarinyar dai, magana ta gaskiya ko gani ba ta yi, dan ba ta iya ma kuka bare ta ɗaga hannunta a sama. To sai muka ci gaba da treatment ɗinta dai kafin mu ga ya za mu koma mu yi tests. To daga cikin treatment ɗin muka yi, Allah ya taimake mu kuma zuwa wani lokaci har sai yarinyar sai ta murmure. To a nan gudun sai muka ce to bari mu ɗan yi mata tests mu gani me yasa aka ajiye yarinyar ko kuma wani cuta take da shi. Da wani lokaci sai ka yi tunanin ko HIV ne ko kuma dai wani sikila ko kuma dai wasu abubuwa haka. To mun running mata tests dai a wajenmu, amma sai muka fahimci cewa ba ta da, ba sikila ba ce kuma ba HIV ɗin. To abin da yake faruwa kenan.
Za ka iya gaya mana a wani makabarta ne kuma wani anguwa ne aka sami yarinya?
Eh, a makabartan Dan Mani ne a can sama, suna kiran wajen makabartan Jan Kasa, can sama kenan. To da suka tsinci yarinyan, magana ta farko abin da suka yi sai suka je wajen sarki, daga nan aka je wajen 'yan sanda, 'yan sanda kuma suka ce to a kawo ta nan saboda a tallafa ma rayuwarta. A Ɗan Mani aka tsince ta.
Da ƙarshe, menene kuke buƙata da wannan yarinya? Kamar ma'ana taimako?
Eh to, yarinyar ne lokacin da aka zo da ita, ke kanki idan kika ga yarinyar lokacin za ki ga da alaman kamar ta ɗan daɗe ba ta da lafiya. Jikinta ya nuna duk jikinta kasusuwa ne, hatta bayanta za ki ga irin alaman cewa mutum ya daɗe bai da lafiya. To kaga yarinya ce wanda take buƙatar taimako irin ta wajen abinci da kulawa. Musamman yasa aka ajiye ta ba, Allah ne ya fi mu sanin wannan, amma da gani yarinyar tana buƙata. Duk abin da ya shafi irin abinci da magunguna da dai sauransu da gaskiya tana cikin buƙata.
Babu wanda ya kawo ma yarinyar ɗauki?
Eh to, har yanzu da nake miki magana babu wanda ya zo ya bamu ko pure water, banda pure water da aka same ta da shi a makabarta, babu wanda ya zo ya bamu ko pure water gaskiya, sai dai jama'a a shigo a fito. Kuma yarinya yanzu haka mun dora ta akan tunda ba uwarta a wajenta, to mu asibiti mun yi ƙoƙarin mun siyo mata madara da dai kunu, da kuma waɗanda suka same ta din su ma din suna iya nasu ƙoƙarin gaskiya, mu ma muna iya namu ƙoƙarin.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.